قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الخامس: عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أحيا الليل وأيقظ أهله وجد وشد المئزر. متفق عليه. والمراد العشر الأواخر من شهر رمضان، والمئزر الإزار، وهو كناية عن اعتزال النساء. وقيل المراد تشميره للعبادة، يقال شددت لهذا الأمر مئزري، أي تشمرت وتفرغت له. الخامس، hadisi na biyar a cikin babin mujahada, yin ƙoƙari da zage dantse da dagewa. An karɓo hadisi daga Nana Aisha radiyallahu anha qalat, Allah ƙara da a gare ta tace, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzala mai tsira da amincin Allah ya kasance, iza da kalal ashru, idan 10 ta shiga ta Ramadan, goman ƙarshe, a hayan laila, sai ya raya dare, wa aiƙaza ahalahu, kuma ya tashi iyalinsa da daddare ya hana su bacci, wa shadda, ya zage dantse, wa shaddal mi'izara, ya kuma ɗaure tsara. Abin da yake kina shaddal mi'izara, ya ɗaure tsara. Haka yake a cikin Ramadana in goman ƙarshe ta shiga. Babin yana magana dama akan zage dantse da dagewa. To idan Ramadana ya zo, Allah yana buɗe ƙofofin aljanna, yana rufe ƙofofin wuta, ana saka maradatu shayaɗini a cikin maruruwa da ƙuƙumai, kuma Ubangiji ya dinga holi na rahama. Kullum garin Allah ya waye sai a ƙara ninkawa, kullum ya ƙara wayewa sai a ƙara ninkawa. To idan goman ƙarshe ta shiga, to ita ce tafi kowace alheri. A cikinta ne ake samun wani dare guda ɗaya wanda ya fi wata 1000. To idan goman ta shiga, Annabi alaihi salamu don ya nusar da al'umma zage dantse ake, shi ba shi da laifi a gurin Allah, ba buƙatar a yafe masa zunubi, amma zai koya wa al'ummarsa yadda ake wa Allah subhanahu wata'ala, ake zage dantse a gode wa Allah akan irin abin da yi. Daman ita ibada godiya ce ga Allah subhanahu wata'ala irin ni'ima da baiwawaki da Allah ya wa ɗan adam. Saboda haka sai ya gode masa ya kuma saka alheri da alheri. Naka Annabi alaihi salamu duk dararen 10 raya su yake domin itikafi yake yi. Sannan iyalinsa gaba ɗaya na gidan sai ya tashe su a tafi a ta yi, domin ya faɗa mana saman baɗa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu, wanda duk aikinsa idan karar da shi, nasabarsa ba za ta kai shi ko ina ba. Duk wanda yake jin iyayensa suna wani abu ko kakanninsa sun wani abu ya saki jiki, to zai ga mamaki in kiyama ta tashi. Shi yasa yake cewa ya faɗi matu binta Rasulillah, la uguni anki min Allahi shay'a, ba zan miki maganin komai gurin Allah ba, ki tashi ki ba Allah. Ya Safiyata ammata Rasulillah, la uguni anki min Allahi shay'a. Ya Abbas amma Rasulillah, la uguni anka min Allahi shay'a. Ba sai ke ce man baɗa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu, wanda duk aikinsa idan karar da shi bai bi Allah ba, to nasabarsa ba za ta kai shi ba. Haka Ubangiji yake. Shi sake cewa wa qarrafa al-islamu Salmana Farisa wa qad wada'a shirkun nasiba Aba Lahab.
Musulunci ya ɗaga ƙadarin Salman al-Farisi, amma kuma ya dankarar da ɗan kusili shine Abu Lahab, yake bai bi Allah ba. Shi Allah ce tabbar yada Abi Lahabin wa tab, ma agna anhu maluhu wa ma kasab, sai sala naran zata lahab. Ya kace matarsa da ta biyo shi ma an yi mata jahadi har ita. Don haka Annabi alaihi ya koya mana wannan, sai a zage dantse, a tashi iyali, a ɗora su akan bin Ubangiji subhanahu wata'ala, da shine za a tsira ga buran shiga wuta wacce tana nan a rure da mala'iku gima-gima masu ƙarfi wanda ba sa tausayi, duk abin da Allah ya ce shi za su yi. Aka ce to ku an fusakun wa ahalikum nara, ku kare kawunan, ku kare iyalinku daga wannan wutar. To Annabi alaihi sai ɗora mu a wannan, idan an zo a lokacin iska to akan ci ɗan jinjimi. Saboda haka a wayannan goman su ne na fahatu na Ubangiji, kamar wata iska ce take hurowa, amma ta alfarma, ta yadda ta Ubangiji subhanahu wataala, tana bugar mutum guda ɗaya, in yadda Allah ta shige shi shikenan ya gama arziki duniya da lahira. To don haka ake amfani da wannan damar, a yi ta amfani da ita, wataƙila ba za a sake wata shekara ba, ba a sakewa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Wal muradu, abun nufi da al'asharul awakiru, wato min shahr Ramadan, wannan goman da ake faɗa su ne goman ƙarshe na shahr Ramadan. Wal mi'izaru, mi'izar kuma ya ce al'izar, wato shine kwarjalle. Wa huwa kinayatun an itizalin nisa, kinaya ce ta nisantar matan aure a lokacin ba magana biyan buƙatar auratayya, zage dantse ake ana ta yin ibada. Wakila, wata faɗar aka ce almuradu tashmiruhu lil ibada, wato zage dantse saboda ibada. Sai kafa hujja da maganar Larabawa, ya ce yuqalu, ana cewa shaddattu li hadha al-amri mi'zari, wannan al'amarin na daure, wato na daura tsantsata, na daura tsara, wato na tsaya tsayin daka kenan. Ai tashammartu, na zage dantse, wata farragtu, na kuma tattare komai na walahu saboda wannan, shine ma'anar shaddal mi'zara. As-sadisu, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: al-mu'min al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if, wa fi kullin khairun. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wa la ta'jiz, wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kaza wa kaza, walakin qul qaddara Allah wa ma sha Allah fa'ala, fa inna law taftahu amala shaytani. Rawahu Muslim. As-sadis, hadisi na biyar, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, karɓo daga Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi, kala ice kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala mai tsira da mucin Allah ya ce, al-mu'minul qawiyyu, mumini ƙaƙƙarfa a wajen imani, ƙaƙƙarfa a wajen aiki, ƙaƙƙarfa a wajen ibada, ƙaƙƙarfa a wajen akhlaq, khairun, shine mafificewa, a habbu kuma mafi soyuwa, ilallahi, a gurin Allah, min almu'min da'ifi, fiye da mumini rarrauna, wanda yake mumini ne amma sakwalkwaltacce ne, baya yin wayansu abubuwa na alheri masu yawa, baya zage dantse, komai dai dan totsa totso yake, kamar mu na yanzu da muke so duk abin da yake na musulunci mai nauyi mutumin yau baya so, wanda ya ce a yi sai a ce ya fiye tsauri. Wa fi kullin khairun, amma dukkaninsu akwai alheri, da muminin ƙarƙarfa da rarraunan kowane akwai alheri, amma dai Allah ya fi son wato mai ƙarfi mai dagewa. Sai Annabi alaihi salam ce ihris alama yanfa'uka, kai kwaɗayi ka mai da hankali akan abin da zai amfane ka, wasta'in billahi, ka nemi taimako a gurin Ubangiji, wala ta'jiz, kar ka gajiya, mutum ya zama rarrauna gajiyayye. Kullum za ka yi abu ka taimakon Allah ka tashi tsaye, to in kai sai Allah ya taimake ka ɗin. Wai na asabaka shay'un, idan wani abu ya same ka, fala taqul, kakka ce law anni fa'altu, idan dai na shi da na yi kaza, kana kaza wa kaza, da kaza da kaza ne zai faru.
Walakin ƙul, sai dai ka ce ƙaddarallahu ko ka ce ƙadarullahi. Dai a harwaye yana zuwa in ka ce ƙadarullahi, wato mudafu da mudafu ilaihi ne, ƙadarin Ubangiji, ma sha a fa'ala, wanda Allah ya so shi yake yi, wanda bai so kuma ba zai ba. Ko kuma ka ce ƙaddarallahu, Allah ne ya ƙaddara, wa ma sha a fa'ala, abin da ya so shi yake yi. Fa inna law tabtahu amala shaytan, domin ita law tana buɗe ƙofar aikin shaiɗan ne. Ba a san ka ce da an yi kaza to da kaza ne zai faru, ba a san wannan. Amma an ce sai in kana itiradi na ƙaddara Ubangiji, wani abu ya zo ya same ka, ka ce ai da na yi kaza da bai faru ba, to kar ka yi wannan. Amma idan wani abu ne ya faru na kai sakaci ko baka ankara da wani abu ba har ya afku, sai ka ce kai da Allah ya sa na faɗaka to da na yi kaza banda wannan. Shi yasa Annabi alaihi salamu ya faɗa, ya ce lawista qabaltu min amri mastadbartu, inda zan samu dama rayuwata ta gaba ta kai tsawon wacce take ta baya a wajen aikin haji, ya ce to lama suqtul hada, da ba zan koro raguna raƙuma in taho in kirani ba. Sai ce tamattu'i zai yi. Kaga wannan ba itiradi yake ba, yana so nuna mana cewa abin da ka yi kuma aka hangi wani abu gaba wanda ya fi shi kyau, ya fi shi alheri, zaka ce da na sani da kaza na yi. Amma wani abu izo a ce ai da na yi kaza da kaza bai same ni ba, to ba a yi haka. In abin ya bai faru bai kauce, shi ma mutum ya ce kaza. Kamar yadda za a zo wani abu faru mutum ya tsira, sai ce shinge iris kaza ya same ni, ba dan ne kaza ba da ya same ni, mutum bai isa ba. Duk abin da mutum zai yi nan in ya rubuta sai ya faru, in bai rubuta ba zai faru ba. Domin in abin da ya rubuta zai faru in ya taho to zahabar lubu wa amal basar, duk tunanin mai tunani sai ya ɓace, ko ido sai ya makance, sai abin ya afko yana afkuwa sai kuma a farka an gama abin da yake so subhanahu wata'ala. Naka ba abin da yake iya tsayawa gaban mashi'atullahi al-mutlaqa. Rawahu Muslim. Al-imam Muslim shine ya rawaito wannan hadisi. Shi ma dai yana nuna mana zage dantse da dagewa. Duk abin da zaka yi ka zage dantse ka dage. Kuma in kana ganin abu yana da nauyi kamar ba za ka iya ba, nemi taimakon Allah ka tashi tsaye, to Allah zai taimake ka akan wannan. Asabi'u, na bakwai, anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala hujibatin naru bi shahawati hujibatil jannatu bil makarihi, muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin li Muslimin huffat badala hujibat, wa huwa bi ma'anahu ay bainahu wa bainaha hadha al hijabu, fa idza fa'alahu dakhalaha. Na bakwai, anhu daga Abu Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzala mai tsira da mucin Allah ya ce hujibatin naru bi shahawat, an kewaye wuta da abubuwan sha'awa, wa hujibatin naru bil jannatu bil makarihi, tukun aljanna an kewaye ta da abin da zuciya ba ta so. To wannan ana ba dole sai mutum ya yi ƙoƙari kenan. An ce lokacin da Ubangiji ya halicci wuta, ya halicci aljanna, ya umarci mala'ika Jibrilu ya ce ya kewaya ya gani. Jibrilu ya tafi, ya je ya kewaye aljanna ya gani. Da ya dawo sai Allah ya ce da shi, me za ka ce? Sai ce babu wanda ba zai shiga gidan nan ba, ba wanda ba zai so ya shiga gidan nan ba. Ɗaya a ce ba buƙatar gidan nan babu shi. Sai aka ce kuma je kaka ga wuta. Da ya je ya gani sai ce me za ka ce? Ya ce ba wanda zai ya shiga wannan. Sai bayan an yi wannan to sai Allah ya kewaye wuta da abin da ya kewaye ta, sai kewaye aljanna da abin da ya kewaye, sai ce koma. Da Jibrilu ya je ya ga abin da aka kewaye wuta, sai ce sai sa'a za a samu wanda ba zai shiga ba, kowa sai ya shige ta, saboda abin da rai yake so shine a kewaye da ita. Da ya je aljanna sai ce da kyar za a samu wanda zai shiga, sai an fi ƙarfin zuciya tukunna.
In ba fi ƙarfinta ba, abin da za a yi. To don haka ita wuta da sha'awa aka kewaye ta, amma sha'awar ba ta halak ba fa, ba fahimta, ba sha'awar halak ba. Annabi alaihi salamu ya hubbiba ilayya min dunyakum as-salas, an soyar min a cikin zuciyata a duniyar ku abu uku. Sai ce an-nisa'u wa dibu, mata na aure da kuma turare. Kaga yana son turare alaihi mai kyau. Sannan waju ila qurrata aini fi salat. To kaga abin da yake na sha'awa na halak ba haramta ba. Ka dubi da kake riga a dinka maka kasa da kuɗin halak, wannan ba wanda zai hana ka, amma kai ka ji kai dan ka saka wannan, kar ka gama kana jin kai a kai. Samu wata da kakkiyar hula a dinka maka, ka samu wani takalmi ka siya, ka samu wata sanɓaleliyar mota ka siya, ka gina gida ka gan shi gashi nan mahdi ka ture, duk ba ruwan wani, wannan ba shi ake nufi ba. Sha'awa ta haramun, mutum ya je ya zina, ya je ya amuli ƙaumi loɗin, ya dinga cin riba, yana yin algus, yana zage-zage, yana yin abubuwan da ba a ce ba, ya doki wanda yake so, ya saro wanda yake so, ya kashe wanda yake so. To wannan ita ce sha'awa wadda aka kewaye wuta da ita, wanda duk ya bi ta to daman wuta zai tsandama. Ita kuma aljanna an kewaye ta da abin da rai baya so, an ce sai ka yi gaskiya, sai ka yi amana, sai ka yi haƙuri, sai ka zage dantse, sai ka kau da kai. To duk irin waɗannan su kuma su ne rai baya so. Mutum wanda zai fita ya je ya ƙarere ya samu kuɗi, in ya yi haƙuri bai ba bai tsaya abin da shari'a ta ce, wannan zai je ya samu miliyan, nan kuma in ya sa ya samu 10,000. To wanda zai haƙura akan wannan, to shine wanda zai iya tafiya aljanna. Duk abin da yake Allah ya ce da kai kar ka yi, to sai ka haƙura. Wanda ya ce ka yi, sai ka yi gwargwadon iko. To dama akan haka ake tafiya, ka Annabi alaihi salam ya zo da shi cewa abin da na hana ku wannan ku bar shi gaba ɗaya, wanda na ce ku yi kuma gwargwadon iko za ku iya yi. Kuma kullum a wajen tarbiyya a nan ake ɗora 'ya'ya akan wannan, sai da tarbiyya. Ita tarbiyya tana tsayawa ne akan ƙafafuwa biyu. Farko shine uwa wacce ta imani akwai Allah kuma take girmama Allah, sai uba wanda imani akwai Allah kuma yana girmama Allah. Furucinsa da aikinsa yana nuna yana girmama Allah, furucinta da aikinta yana nuna tana girmama Allah. To da in ya fito a wannan dashen, to zai samu alheri. Sannan na biyu, wannan uwar da wannan uban dukkaninsu sun yi aure, sun haɗu ne mutahabbani fillahi, suna soyayya juna ne a saboda Allah. Ya tamira ne bil ma'ruf wa yantahiyani anil munkari. Shi in ya ga abin da ba shi da kyau tare da ita zai kwabaita, wannan abin Allah bai da shi ba, sai ta bari. Shi ita ma in ta gani a gurinsa za ta kwabe shi. Idan akwai alheri da baya yi, za ta nusar da shi zai yi. Akwai alherin da ba ta yi, zai nusar da ita za ta yi. To ɗa yana samun sama. To daga nan sai su ɗora shi a kan alhubu wal hanan, a nuna masa soyayya da kuma jawo shi a jika. Kar a karanta kuma kar a yawaita. In an karanta zai zama baya ƙaunar kowa, in aka yi yawa kuma zai zama shagwababbe ya lalace, sai an yi shi wato kadaran kadahan. To daga nan kuma sai ƙuduwa, su zama su ne abin koyinsa. Duk aikin mahaifiyar da furcinta, aikin mahaifin da furcinsa zai zama abin da yaron zai gani ne ya dinga koyi da shi. To daga nan sai a saka takawa mataki na biyar, shine talƙini. Za a dinga laƙana masa abu. In ya zo zai ci abinci sai da dama, in zai sha a ce sha da dama, ikaza ikaza ikaza. Kamar yadda Annabi alaihi salam ya yi Umar dan wajen Abu Salama da ya auri mahaifiyarsa, ya dawo gidan Annabi alaihi salam, ya zo ana cin abinci sai dinga yawo da hannunsa cikin kwano, sai ce ya gula san billah kul bi yaminika kul min ma yalika, sai bismillah, ci da hannun dama, ci iya gabanka. To talqini ne, ana ɗora shi ikaza bar kaza ikaza bar kaza ikaza bar kaza. To daga wannan Zai fara yawan tambayoyi, me yasa aka ce ai kaza, me yasa aka ce a bar kaza, me amfanin kaza? To abin da ake so a ɗora ɗan musulmi a kai, duk abin da shari'a ta ce a yi, in ya ce me yasa aka yi, sai a ce wanda ya halicce mu ne ya ce a yi, ya fi kowa sanin mu. Amma wanda kuma izo ya fassara ya ce mu bi, shine Annabi alaihi salam, wanda ya aiko shi ya shaide shi, bayan ɗigo anil hawa, ba zai daɗa ba zai rage ba. To magana ta ƙare, kaka ƙara neman bayani in aka ce maka Allah ne. To ake ɗora yaro. To daga nan sai dabdu, sai akwai masa mallakar kai tun daga bawalinsa, ba a ko'ina zai ba, a guri kaza. Kar ka yadda al'aurarka ta fita, kar ka bayan gari a ko'ina, kar ka bawali a ko'ina, ba kowace kalma za ka dinga faɗa ba, sannan ba komai za ka mallaka ba. Ana nuna masa haƙuri da mallakar zuciya, abinda take so ya fi ƙarfinta, to shine dabdu, abinda ake so kenan a ɗora ya'ya. To sai da wannan sannan za a tsira. Wannan hadisin, hujibatin naru bi shahawati wa hufatil jannatu bil makarihi. In an ɗora shi akan wani yana iya mallakar kansa, abinda ba shi da kyau ya bari, abinda yake mai kyau ya yi, to da shi ake tsira. Domin ɗan adam kamar faɗa wuta ike ma jibari ne, sai da irin wannan tarbiyyar. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin li Muslimin, a riwayar Muslim kuma cewa huffat, wato an kewaye, badalu hujibat, duk wa huwa bi ma'anahu, duk ma'anarsu ɗaya. Ay bainahu wa bainaha, tsakanin wannan hijabin da ita, wato tsakanin shi mutum kai, wa bainaha da ita wutar ko aljanna, hazal hijabu, wannan shamakin ne. Fa iza fa'alahu dakhalaha, in ya aikata shi to zai shiga. In ya aikata makarihun da aka ce zuciya ba ta so amma Allah ce shi yake so, to kenan zai shiga aljanna. In kuma ya aikata abin da ransan yake so na haramun, to dakhalaha, sai shiga wutar. Allah ya kiyaye mu. Asaminu an Abi Abdullahi Huzaifata bin al-Yamani radiyallahu anhuma qala: sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin faftataha al-baqara fa qultu yarka'u inda al-mi'a thumma mada, fa qultu yusalli biha fi raka'atin famada, fa qultu yarka'u biha thumma iftataha an-nisaa faqara'aha ثم افتتح آل عمران فقرأها يقرأ مترسلا، إذا مر بآية فيها تسبيح سبح، وإذا مر بسؤال سأل، وإذا مر بتعوذ تعوذ، ثم ركع فجعل يقول: سبحان ربي العظيم، فكان ركوعه نحوا من قيامه، ثم قال: سمع الله لمن حمده، ربنا لك الحمد، ثم قام قياما طويلا قريبا مما ركع، ثم سجد فقال: سبحان ربي الأعلى، فكان سجوده قريبا من قيامه. رواه مسلم. Wannan shine kankat a babin da yake nuna mujahada, tunda shine gatan kowa. Duk kiyama in ta tashi, ba wani annabi muƙarrabi mursali ko wani mala'ika muƙarrabi ranna in Allah ya fushi da ya isa tunkari Allah, sai wannan shi kaɗai, shi kaɗai zai iya tunkari Allah a wannan fushin. Duk wanda ya je kiyama shine gatansa, shine zainiman wafal kiyama. Sannan gafara Allahu lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Sannan mai ɗakin sa Aisha tana faɗa, a rarar baka yusari'u ila hawaka, ban taba ganin irin ka ba. Ma ahalacinka gaggawa yake, abin da kake so kawai shi yake yi, amma kun ga abin da yi. Mutumin yau wace hujja muke da ita ta ragwanta? In ka ce abu sai mutane ce ka fiye tsauri, ka fiye tsauri. To an karɓo na hadisi daga Abu Abdullah, shine Huzaifatu bin al-Yamani radiyallahu anhuma. Huzaifatu dan Yamani, Allah ya kare da a gare su, shine sahibu sirri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ma'abocin sirrin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Qala, yace: sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin, na yi sallah da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a wani dare. Faftataha al-baqara, da yayi fatiha sai ya buɗe suratul baqara. Fa qultu yarka'u inda al-mi'a, A karatu mi'a ake ce, amma a lafazi inda ma'ati, to da alif ne a gurin, amma cire shi ake. Inda mi'a sai ce zai yi ruku'u ne a aya ta 100, sun mamada da ya zo ta 100n kawai sai wuce. Wa qultu yusalli biha fi raka'atin, ya ce yana jin zai yi sallah da ita fa baƙarar gabaki ɗaya a raka'a ɗaya. Famada da ya zo kawai sai ya wuce. Fa qultu yarka'u biha, ai zai yi ruku'u. Su maftatahan nisa'a, kawai sai ya je ya shiga kuma suratun nisa'i, fa qara'aha, sai da ya karance ta gaba ɗaya. Su maftataha ala Imrana, kawai sai je kuma ya shiga suratul Ali Imran, fa qara'aha, ita ma sai da ya karance ta gaba ɗaya a raka'a ɗaya fa a tsaye, sai da ya karance baƙara da suratul nisa'i da suratul Ali Imran. Amma ya qara'u mutarassila, yana karatu ne da tartili, daki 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 daki, haka yake. Akwai wani limami a Madina, wani lokacin ya zo yana sallah, nakan ce da mutane in yayi sai ya tana min yadda Annabi alaihi salam ke sallah. Yana zuwa ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai shiru. Arrahmanir rahim, sai shiru. Maliki yawmiddin, sai shiru. Da haka da haka, to haka karatunsa yake alaihi salam. To sai na ta yin wannan. Amma idza marra bi ayatin fiha tasbihun, in ya zo ya biyo ta ayar da akwai tasbihi, sabbaha, sai ya tsaya ya tasbihi. In ya ce sabbih isma rabbikal a'la, to ba zai ci gaba, sai ce subhana rabbiyal a'la, fasabbih bismi rabbikal azimi, sai ya tsaya ya ce subhana rabbiyal azimi, sannan ya gaba. Idza marra bi su'ali, in ya biyo aya akwai roƙo a ciki, to sa'ala, sai ya roƙi Ubangiji abin da ake so a gurin. Wa idza marra bi ta'awuzin, in ya bi gurin da yake buƙatar tsari, to ta'awwaza, sai ya nemi tsari. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha, ko wa qala lahum khazanatuha alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin qila dukulu abwaaba jahannama khalidina fiha. Ka gani, shikenan, fa bisa masawal mutakabbirina. To sai ya tsaya, sai nemi tsari akan wannan. To haka yake, in akwai wata tambaya shikenan sai ya ba da amsa. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban wala bi shay'in min ni'ma'ika rabbana nukazzibu lakal hamdu. To da haka da haka da haka yake karatun. Amma har wayannan surorin guda uku sun maraka'a, sannan sai ruku'u. Faja'ala yaqulu, sai ya shiga a cikin ruku'u yana cewa subhana rabbiyal azimi, subhana rabbiyal azimi. Fa kana ruku'uhu nahwan min qiyamihi, tsawon ruku'un ya kai kwatankwacin tsayuwar da ida surorin guda uku. Sun maƙala sami Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamdu, sannan ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamdu. Sun maƙama qiyaman ɗawila, sannan ya tsaya cik ƙariba mai maraka a kusa da ruku'un, tsawon ya kusan kaiwa na ruku'un. Sun masajada, sannan ya sujada. Faƙala subhana rabbiyal a'la, ya dinga faɗarta. Fa kana sujuduhu qariban min qiyamihi, sujada ita ma ta kusan tsayuwar. Wannan fa yana mana maganar raka'a ɗaya, kuma ya ci gaba ko in saraka'o'in yi. Kaga lokacin mai tsawo ne, lokacin akwai yalwa, duniya ba ta riga ta ƙure ba. Da ya ce nan gaba idan asuba ta yi aka ɗauko itacen dabino wannan zarbar guda ɗaya, ka kunna wuta, wuta ta kama, kafin ta je ƙarshen wutar tana ci sai magariba ta yi. Haka ya faɗa alaihi. Tattare komai Allah yake yi. To lokacin da tsawo, sannan akwai lafiya, akwai lafiya. Ruku'u a yi tsayuwa haka, ruku'u haka, sujada haka, har yaya kake gani? Ai sai da dagewa. Allah ji kan Baba Habu liman da ya rasu. Wata na je gurinsa sai ke cewa kakanku in ya zo gidan kakanku Limamin Gezawa in ya zo nan ya ce duk gudu muke, duk gudu ake saboda sallah. In aka zo ruku'u, shi ma malam muƙaddamin haka, in aka zo wajen ruku'u, in aka zo karatun za a yi da yawa, in aka zo ruku'u shi ma abubuwan da ake karanta masu tsawo ne, sai a duba wani abu mai tsawo sai a maimaita, a maimaita, a maimaita, in an ɗago haka za a yi. Ya ce daman da an ce ya zo kuwa sai ya gudu, sai dai a je wani gurin a yi sallah. Sai daga nan sai su je da yake daga nan zuwa wannan tashar kuka can inda gidan Tirayim yake, lokacin tsawo ne da shi, amma ya ce sai a cikin abu guda ɗaya za a je can a dawo ba gama ba ɗaya tak, haka suke yi. Ko addu'arsa guda ɗaya a rayuwarsa, Allah ya karɓi ransa da imani ranar Juma'a, sai da shekara 40 ita kaɗai ike yi kuma an sa masa. To Ubangiji haka ake masa, rago ba zai iya ba. Amma abinda mutanenmu suka iya yanzu, da safe za a ga maza da mata unguni yana ta ragajab ragajab ragajab, wai motsa jiki suke, amma da dare ba za su yi kiyamun laili ba. Ita kuma ita ce maganin duk wata cuta. Annabi alaihi ce alaikum bi qiyamil layl, na umarce ku da tsayuwar dare, fa innahu da abu salihin qablakum. Shine ɗabi'a da sunna ta mutanen kirki kafin wannan al'umma. Duk al'umma da suka wuce ta duniya wannan ce hanyarsu. Sannan maƙarabatun lillahi ta'ala, ita ce abin da yake kawo mutum gab da Ubangiji, kusanta shi da Allah. Wa matsaradatul lishaidani, ita ce guduma ta fatattakar Iblis a sallame shi. Sannan waman jatun anil ismi, ita ce take nesanta mutum daga zunubi. Sannan wata kafirul lisayyi'at, ita ce take kankara zunubi. Sannan wada wa'ul da'il jasadi, ita ce maganin cututtukan gagga jiki. To duk ita ce take wannan. To ga irin ta annabi alaihi haka yake yi, haka za ka gani. To amma in ba lafiya, ina ba lafiya sai a wahala, sai an dage. Lokacin da aka dinga sallah raka'a 1000 a nan masallacin, wadda aka yi ta farko da gare ya waye, akwai wanda suka kasa wanke fuska, hannun ya kasa kaiwa fuska saboda sagewar jikin, sagewar jiki. Amma da aka ci gaba da yi, kaga kuwa sai jikinsa isaki. Allah ya sa aka dage dantse, sai da aka shekara 11 ana yi. Daga nan shaidan kuma ya shiga muka watsar. Shine rawahu Muslim. Al-Imam Muslim shine rawaito wannan hadisi. Allah ya ba mu ikon koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu ikon koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu ikon koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah hore mana ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wacce ba ta da iyaka. Allah hore mana ƙaunar Annabi alaihi mara iyaka. Allah hore mana ƙaunar Annabi sallama ta gaskiya mara iyaka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
June kuma 17.
Na'am? Ai iyakacin ta kenan, ai shi ya san yadda zai. Ai kowa a ƙauna mai iyaka ka so ta? Ai ba za ka so annaba sai ƙaunarka tana da iyaka ba. Ai wani so kake ta tana da yawa. Ma'anar yawa ake nufi, wadda duk abin da za a yi ba za ta ƙure ba. Amma in aka je gabar da wani abu izo i karo ka fifita shi aka annabi tana da iyaka. Ko me za a ɗauko shi ka kwatanta shi da baka saurare shi ba, shine mara iyaka. In ƙirga ta yi to ta fi gaban ƙidayawa. Ita ake so mai masa alaihi salam.
Ko ba za ka isa ba sai ka roƙi Allah ya yi maka. Eh, ba da mutum bai isa ba yi, sai dai a ta ƙasƙantar da kai ana roƙonsa eh wannan. Duk iyayenmu ba haka suka yi ba. Duk daren, duk safiyar duniya sai sun yi sallah. Kawunka Baba Sunusi ba haka yake ba. Duk safiyar duniya sai ya yi sallah raka'a biyu. In ya sallama ɗaga hannu yake ce, Allah na roƙe ka, ka sa ƙaunata da ma'aikin sallah ba ta da'awa ba ce har in mutu. Dole mutum ba zai amince da kansa cewa wa ƙaunar gaskiya yake ba. In ya sake watakila abin da yake tsammanin ƙaunar a gurin Allah tsinanne ne shi. Ai sai an zage ka kaskantar da ka kai masa magiya tukuna, ya baka ita mai yawa wadda duk abin da izo ya tunkare ta sai ta kere shi. Amma ana yin wani abu mutum ya fifita ɗansa ko fifita dukiyarsa ko wani abin sa kan annabi, ai ta ɓaci. Yasa mara iyaka ake so. Eh, amin, na saka da alheri. Amin.
Wannan tambaya guda biyu ya ce hadisin da aka yi na farko na kusan na biyu zan shi kuma yara suna da yawan tambaya kenan.
Ya?
Yara suna yawan tambaya wurin iyaye.
Eh, ha, daman yaro yana ƙarami ai yana yawan tambaye tambaye mana. Ƙwarai kuwa. In ya fara ɗagawa, da abin da ya gani so yake ce meye wannan? Ya aka yi? To dole iyaye su suna da ansa wanda za su dinga gaya masa. Eh.
To kuma sannan sai
Yanzu wanda malam a cikin hikayoyin kaifa ba zuciya, ai kaga kullum mutum yana zuwa ya kawo su gwanda, su ayaba, kayan marmari, ya kawo gidansa rankaf, ana ce sai ƙaramin ɗansa ya dinga ce masa, baba ina kake samowa? Sai mashirolan ya ce zo mu je. Sai ta bar shi wani ƙaton lambu da za su shiga, sai ya ce da shi to tsaya a nan, ka dinga kallon dama kana kallon hagu, zan shiga in ɗebo, amma duk inda ka hango wani ya taho kai min magana. Sai da ya hau ya kama itace yana hawa zai fara zabgo 'ya'yan, ɗan yana bakin ƙofa sai ce babu ana kallon ka, sai sako a guje. Waye? Sai ce Allah ne ke kallon ka. Sai ce mu tafi gida. Yaron ya gane ubansa sata yake yi.
A'udhu billahi.
Eh, gonan wani ce, shi sa ya ajiye shi ce ka kalli dama ko hagu, da ka hango wani mutum daga nesa kai maza ka gaya mu. Sai fito ya waske ya dabara. Ya ce masa ana kallon ka, ya sako a guje. Sai ce waye? Sai ce Allah ne yake kallon ka.
Inna lillahi.
Shi ne.
Malam, sai tambaya ta biyu kuma ya ce yanzu ba tsakar dare.
Na?
Yanzu ba tsakar dare irin na da.
Eh.
Da.
Oh, eh. Ai lokaci ne ƙarshen ƙiyama ne ya fara tahowa, ƙiyama ce ta fara tahowa. Shi yasa wannan tsakar dare irin ta da kusan babu ita a ma'anance, amma kuma wani abu mu muka jawo. Ka san rayuwar ta yanzu kusan ta turawa ake yi. Ƙasashensu su mafi yawa komai da daddare suke yi. To mu in dare ya yi to shine ake buɗe shafin rayuwa. Kantuna ne, sana'o'i ne, hira ce, da daddare ake. Saboda haka an cinye lokacin har kuma asuba ta kusa. Shi yasa ga mafi yawan mutanen yanzu kowa yana da likita dan ba lafiyayyu ba ne. Ba a bacci a gyatse a isa. Yana da geji a hawa zangon farko, yana shiga geji na ɗaya, ya shiga na biyu, ya shiga na uku. Akwai mintuna sai ƙwaƙwalwa ta sake aunawa sai ta dawo zango na biyu. Shi ma ya shiga geji na ɗaya, ya shiga geji na biyu, ya shiga geji na uku. In ya ƙure sai ta sake wanawa da yadda ƙudura, sai ta sake shiga zango na uku. Shi ma ya ke zango na ɗaya, ya sake shiga na biyu, ya shiga na uku. Don Allah ya yarda in ya shiga wannan hawa na tara ɗin to za ga awa 8 ta yi yana bacci. To duk abin da ake so na lafiyar jiki da ƙwaƙwalwa zai samu. Shi yasa a musulunci idan aka yi isha to an ba a son yin hira, ba a son magana. Idan kuma aka yi shafa'i da wutiri, karhancin ya ƙaru. A tsarin musulunci ana idar da sallar isha awa rabin awa duk kowa ya tafi bacci. In ka ga mutum ya yi wani abu shari'a ba ta hana shi ba, sai zai yi tafiya, zai zauna ya hira da iyalinsa da masoyansa su tattauna, za a yi ban kwana gobe da asuba ko da safe zai tafi. To wannan ake yi da safe in kowa ya tashi za a gan shi kamar ingarman doki, ya riga ya bacci isasshe.
Ba wanda za ga da hantsi yana hamma a ofis ko a kasuwa ko wani guri, yana ta wani refatau refatau, bacci ya dame shi, nan da nan ba lafiya, da ka taɓa shi sai zagi, sai neman duka, ya gamu da stress. Rayuwar birane duk mafi yawa duk akwai nau'in taɓin hankali saboda ƙarancin bacci. Za ga an taho a mota ana tafiya, mota haya ya tsaya yana rigima da fasinja, mai hankali zai wannan? Mai sana'a da mai sana'a suna masu doke-doke, bacci ne babu, ba a cikakken lafiya. Wannan daren yana da tsawo har yanzu, amma yanayin rayuwarmu ne ta takure shi ba a yi. Amma da za mu gyara mu koma yadda musulunci ya ɗora mu, sahar ba a san sa, daga kayi wa'annan salolin ka je ka kwanta. In za ka yi ƙiyamar laili ne ka tashi kai wani gwargwado ka koma, tunda shi ma annabi a shi ma wannan hanyoyin annabi alaihi ya tsara su daki daki a aune suke tafiya, babu wani abu na Allah da yake barkatai. Duk abin da ya shafi Allah a lissafa yake, kullu shay'in indahu bi miqdar. Wannan shine ya jawo muke ganin kamar bacci yanzu ba a abun nan. Haka tsakiyar rana ma yanzu da zaka ji kukan kuda shi ma babu. Shi ma harkokin yau da gobe sun shiga da tawayewar lokacin, amma yau da gobe da harkokin mu na rayuwa da haɗama ta sa duk ba ma irin wa'annan. Amma da ɗan kasuwa an sani, kasuwar Kurmi ɗan kasuwa ba zai je sai an yi azahar. In ya je awa ɗaya biyu zai ka, ana yin la'asar ya da gida sai dai gobe. Daman kawai ɗan abin za a yi an gama shi ke, kuma kuɗin da suke da shi abin na ban mamaki ne, saboda akwai tarbiyya. Shi ne.
Yala yanzu nake ganin rediyo ce ta yawa ko?
Na?
Rediyo ce ta yawa.
A'a, ba rediyo ce ta yawa ba, harkokinmu ne da muka sassaka a gaba suka yi yawa. Shi ne kuma ba ai rediyo kuma tana da sauƙi ai. Wannan social media yanzu ita ce tafi komai matsala. Mutum ya ɗauki abu yana yin chatting tun sallar asuba, tun sallar isha yana yi kawai sai dai ji ana salatu, ko ba wani abu da yayi wanda yake na ku zo ku gani wanda zai samu lahira ko a duniyar ta ƙaru babu, sai dai lafiyar suke raguwa, ransa yana tsiyayewa, kuma gobe kiyama sai Allah ya masa hisabi a kai, dan ba zai ƙyale shi ba. Eh, ka gani? Ai annabi alaihi ya gama magana da ya ce da mu lan tazula qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in. Duk wanda ya tsaya gaban Allah, ƙasa fasa ba za ta ɗaga ta ba gurin ba sai Allah ya masa tambaya huɗu. An umrihi fi ma afna, ran numfashin tun daga ran da ya balaga har ran da ya mutu sai wa Allah bayani inda ya karar da shi, kowaye shi. Sannan wa an jasadihi fi ma abulaw, gangar jikinsa ina ibe ya tsofar da ita. Sannan wa an malihi, dukiya kwa tambaya biyu zai masa, ta ina ka samu kuma ina ka kashe ta. Samun ta ka'ida ce, kashe ta ma ka'ida ce. In ya ɗaya bisa ka'ida bai ɗaya bisa ka'ida ba wuta za shi. In ya nemo ta ba bisa ka'ida ba ya kashe ta inda ake so ba zai tsira ba. In ya neme ta inda ba a yadda ba ya kashe ta inda ake so ba zai tsira ba. Saboda sai yana da ansa biyu, ta ina ka samu kuma ina ka kashe. Ilimi kuma sai an tambaye shi wani irin aiki kai da iliminka. Amma wannan shi muke ta a rayuwar mu yanzu ba gama gaɗi kamar ba wani abu a gabanmu da zai zo. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum.
Karaukan na ce da daga nan dandali zuwa tashar kuka nisa muke gani da nisan gaske. Allah wasu malam, duniya ce ta matse ko kuwa mutanen ne suka yawa suka cinye wajen?
To wannan shi ma saɓanin malamai ne ai. Ya lake ce ana natil arda nan kusu hamin a ɗarafiha. Wanda suka ce tawayatan yake yi, wanda suka ce ba tawaye ta ake ba. Abubuwa ne suke ƙara shiga, kamar musulunci yana ƙara shiga gurare, ana kamar gabtare guraren kafirci shine wannan. Wasu suka ce a duniya kanta ana ɗan matse ta haka tana raguwa. Wannan dai Allahu alamu. Amma da yawa wani abun in mutum yana ƙarami komai ka gani saboda ƙanƙanta ka zai maka girma, amma kana ƙara girma kana tsawo sai ga kamar raguwa yake, amma kai ne kake ƙaruwa akan wannan abun. Sannan wani abun kuma babu mutane sosai. Daga nan zaka je tashar kuka, ai da ka wuce kaɗan banda dimar rafi da abu abin da zaka dinga gani ciyayi ne kurin a gurin. Kawai ɗin da rashin mutane ya isa. Lokacin in malam ya je ɗan batta za mu je taransa a tashar kuka, ai ran nan ko makaranta ba a zuwa don tsawon tafiya da da ba isa ka je makaranta ba.
Nan tasha kuka ƙwarai kuwa. Da su Malam Kabir, Allah ji ƙarai. Haka sai daman ana cewa malam ya malam sai a faɗa a makaranta ba za mu ba. So za mu je tare wannan gurin nisansa ya isa ba za ka makaranta ba. Amma yanzu dai an yi gidaje a gurin shi kenan cikin da kana ta gaggaisa har sai ka je baka ma sani ba. Eh. Assalamu alaikum. Amin.
Akaramakallahu, na ce zage dantse a cikin rayuwa shi ya fi komai kenan wajen yin ibada.
Na?
Can zage dantse wajen yin ibada shi ya fi komai kenan kuma malam.
A ƙwarai kuwa, zage dantse wajen ibada shi yafi komai ai. Ai da shi ake samun ɗaukaka, da shi komai yake tafiya. In kana son kusaci da Allah subhanahu wata'ala sai ka zage dantse, sai ka tashi. Kuma Ubangiji mai alkawari ne, in kai ɗaya sai maka 10, inda kai taku ɗaya sai masa uka taku 10, ya ƙara maka. Shi saɓani kenan da duk abin da ba Allah ba. Eh, musulunci ba ya son ragwanta. Annabi alaihi salam ya ce inna sil'atallahi galiya, hajar Allah mai tsada ce, ita ce aljanna, da tsada ake sayanta. Domin wani talabal hasana'a, wanda ya nemi kyakkyawa yar gata, ai dole ya tabbatar sai tanadin sadaki mai yawa ko a nan duniya, balle aljanna. Eh, mutum ya kwanciyarsa ba ruwansa baya komai, amma in kiyama ta tashi zai dinga ganin za su shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da sai na Abubakar radiyallahu anhu. Yanzu mutum yau da haka ake yaudara kai ai. Eh, Allah ya sauke mana. Alaikum salam. Eh. Da kiyamar laili ce in an yi bacci an farka ne ko kafin a yi bacci, duk wanda kai yayi. Amma da yawa akan so a yi bacci, jiki ya samu wani kaso na hutawa. In ya samu wannan kuma sai a tashi, sai kuma a yi sallar gwargwadon abin da za a yi, sai a sake komawa da a samu a yi bacci isasshe kafin alfijir ya keto, shi kenan. Haka akan yi. Annabi alaihi salamu haka yake yi salama. Wato da yawa akan zo da maganar annabi alaihi bai taɓa ƙarawa akan raka'a 13 ba fi ramadana wala fi gairihi. To a haka mutane suke tafiya, amma a ilimi ba haka ba ne, haka ba ne. Wannan 13n da baya ƙarawa wanda na Aisha radiyallahu anha ta faɗa, to a wani shafin ne. In ya zo yana yin salloli bayan Isha alaihi a gidansa, amma in dai ya kwanta ya wannan baccin da'ida ce sai ya yi salam. In dai ya tashi bai taɓa ƙarawa a raka 13 ba fi ramadana wala fi gairihi. To wancan wanda yake kafin ya baccin shine mutane ba sa suke kau da kai, sai aka ɗauka kawai magana ce sake, a'a tana da ƙaidi. Wanda je karanta shama'ilu sai ya ga wannan, duk sun rubuta cewa wanda ike yi alayhi salam bayan ya farka daga baccin nan ita ce bai taɓa ƙara daga 13 ba, amma yana yin wa'yansu kafin yi wannan baccin. To ana son kai wannan, in za ka yi sai ka yi, kuma raka'a biyu ta ishe ka. Amma ana yawan son sujada ta yi tsawo, sujada ta yi tsawo, saboda tana da alheri sosai. Ba inda kake kusantar Allah subhanahu ta'ala fiye da sujada. Za mu zo nan gaba inda annabi alaihi yake sawa shaka matsa wajen yin sujada, yana yawan jan hankalin sabai ruwan alaihi akan kasratu sujud. Wala na cewa sujud wa qatarib, ka sujada ka kusanta. Wannan shi ake so. Zaka iya yin huɗu, zaka iya yin shida, zaka iya yin takwas, zaka iya yin 10. Sannan in ka zo ka kare da wutiri, isa sai ba za ka yi wutirin ba sai an zo na ƙarshe sai ka yi. Amma da za ka iya yin wutirin kai komai, in kuma ka tashi kana son kai sallah za ka iya yi. Amma wutiri ne ba za ka sake maimaita shi, domin la wutirani fi lailatin, sai ka tsaya haka. In kuma wata gajiya ta same ka ba za ka iya ƙiyamun lailin ba, to sai ka kwanta. Kana da kwance sai ka samu wata sura ta Alƙur'ani kana ta karanta ta, ko kai tilawa ko ka samu wata sura ita kaɗai kana maimaitawa Har bacci ya ɗauke ka. To duk abin da ake ba mai ƙiyamun lailin, Allah sai ya baka. Eh, shi ake so. Sai kuma in sake dawo da wani abun na alheri, shi ma na taɓa faɗa a nan cewa Sheikh Abdullahi ibn Fodi ta gaban dawala bi rahmatihi ya faɗi mu'jizar Qur'ani, wanda ko yau ba ni da shakka duk wanda yake nan gurin ana gaya masa in yayi sai ya gani. Shine ƙarshen Suratul Kahfi. In mutum ya zo zai kwanta, in ya karanta innal ladzina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, har zuwa faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ka karanta na insha Allah, na roƙe ka lokacin da kake neman bayan ka su roƙe ka, ka ba su, ka tashe ni yau. Kowa yayi gobe sai ya ga mun sai ya gani. Mu'jiza ce wacce ba ta canja ta Qur'ani. In dai kai sai ka farka, to kuma ya rage naka. In ka farka ka tashi kai ibada ko ka ci gaba da baccinka, wannan shikenan. Haka ake yi. To amma shi Abdullahi sai ce ya roƙi alfarma, to ni ma ina maimaitawa a madadinsa cewa wanda duk ya karanta wannan in ya farka, in ya tashi a cikin addu'o'i ya ce ka roƙa min Allah ya min gafara. Kaga wannan saƙon ba ƙarami ba ne. Duk da wannan abin da suke, Allah tsoronsa ake ji, sai roƙa mana Allah gafara. To kaga kai da ka tashin za ka yi wasa da wannan? Suna roƙa duk wanda ya karanta in ya farka, to Sha'ula ibn Fodi addu'a Allah ya masa gafara. Ni ma ina roƙon ya mun addu'a Allah cika mun da imani, Allah ya mun gafara. Eh, duk wanda yau na tabbatar sai ya ga wannan. Kuma gobe in kai za ka farka, amma ka duba agogonka yau, goben ka farka za ga ba lokacin ba ne. So da Allah canja lokacin yake yi, ba za ga inda zai bai da shi lokaci ɗaya kowa ma sai ya samu. Sai da irin wannan alfarma shine za ka dinga dacewa da wayannan lokacin da ba wanda ya san da su sai shi. To zai tashe ka tun da ranka yana hannunsa subhanahu wata'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka malam da alheri, Allah ya malam gafara.
Gashi.
Allah ya malam afwa.
Na'am.
Hadisi da aka magana cewa in ƙarshen duniya ya in ƙarshen duniya ya idan ka ciro ganye
Na'am. Eh. Eh, zarba dabino.
ka kunna masa wuta da safiya kafin ya ƙone a
Eh. Asuba gari. Eh.
Malaya mutum zai gurin ibadar sannan a wannan lokaci. Abu na biyu malam shine ina tattauna haka da mutane irin wannan lokacin za ka ji mutum an ba shi muƙami na siyasa ya saci biliyoyin kuɗi wanda in za a raba al'umma sun ishe su, sai mutum ya ce shi ma in ya samu wannan damar sai ya yi.
To.
Sai wasu ce to ai in ka mutu akan wannan tsarin ma sai a tashe ka a cikinsa. Malam, ya abin yake shi?
To, zai tambaya yi akan magana wato taƙarubun zamani, lokaci zai zama gab da gab. Aka ɗauki zarbar dabino wannan doguwar aka kunna mata wuta kafin ta ƙone da asuba rana ta faɗi. Ya za a yi da ibada? Haka za a yi, ba za ka gane ba ai. Kowane duk lokacin da ake samu hantsi, safiya, hantsi, tsakiyar rana, azahar, la'asar, duk sai ka gansu. Haka ake yi. Yanzu ka lura da malaman musulunci, ka duba Paul na arewacin duniya da Paul na kudancin duniya. A nan masu abin geography, nan rana in ta fito sai ta yi wata 6 ana rana, in ta faɗi sai an wata 6 dare. Amma malaman musulunci sun yi timetable a yanda a wannan gurin za ka iya sallah biyar ɗin nan kullum. Akwai, ina da littafin da ya fidda wannan, ban san na saka shi ba. Da sai kun ga yadda duk aka tsara wayannan abubuwan a wannan wurin da ake wata 6 rana, da azhar, la'asar, magriba, isha, asuba, duk za a yi su a tsare a tsawon wata 6 ba tare da sun karye ba. Ka gani, karatu ba fassara ba ce, ilimi ne. Eh, ilimi ne. To za a yi wannan ɗin a wancan ba za ka gane kawai da sai dai komai ka dinga faɗa yanzu yanzu nan kamar kaza lokaci ya isa. To sai kuma wanda Shi kuma ya ga wani ya tara dukiya bisa haramun, ba mai kyau ba, so sai kuma ya dinga cewa shi ma in ya samu dama haka zai yi. To ai magana ce ta Annabi alaihi salamu wanda ya raba mutanen duniya huɗu. Ɗaya, mutumin kirki yana bin Allah, yana aiki da iliminsa irin yadda Allah yake so. To sai wani ya gani, shi ma sai yake son ina ma Allah ya bashi dama, ya bashi ilimi, ya aiki irin na wannan. Ba a san shi ba, ya yi jama'a, a'a, irin wannan aikin yake so. To abin da Allah ya ba wancan shi ma haka zai bashi. Ɗaya kuma sai ya ga wani yana aikin alheri shi ma da dukiyarsa, yana kashe ta inda Allah yake so, sai dinga burin Ubangiji ya bashi wannan dukiyar ya aiki irin wannan na alheri. To shi ma irin abin da Allah ya ba wancan na alheri haka zai bashi. A nan ne ake kiran abin wato gibda, shine wato hasada wadda aka yadda. To idan kuma yana kece raini, yana tattara dukiya ta inda Allah baya so, shi kuma yana burin Allah ya bashi dukiyar shi ma irin wannan ya wannan abun, ko kwana yake da naɗe da mai, shine karewa dai cikin yunwa yake kwana, baya ci baya sha. To duk abin da Allah ya rubuta wancan na zunubi sai ya rubuta masa, gobe alƙiyama kuma a tutarsa za su tashi. Sannan mutanen yau sukan ɗauki lahira kamar gurin wasa. Ba gurin wasa ba ce. Tun da ka ga Ubangiji subhanahu ta'ala ya sa wa Annabi alaihi alama ajali, ya ce in ta zo fasabbi bihamdi rabbika wastaghfiru, saboda Allah zai gamu da shi. Haɗuwa da Allah ba abun wasa ba ce. Ga ta nan ita ce ƙarshen sura, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. In kaga wannan, ya Rasulullah, ya salimal qalbi, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru. To duk wanda lokacin da aka saukar da ayar wa ma kana labi an yagulla wa man yagalul yati bima galla yawmal qiyama, Annabi sai miƙe cikin sahabbai ruwanullahi ya ce to ina gaya muku Allah ya saukar da aya, kada gobe kiyama na ga wani ya zo min da masu shiru bebaye, ba zan cece shi ba. Ko ya zo min da raƙumi yana ruri, ko ya zo min da saniya tana kuka, ko ya zo min da akuya, ko ya zo min da tinkiya, ba zan cece shi ba. Suwaye masu shiru? Su ne kuɗi, dan ba sa magana. Duk wanda ya je kiyama da wannan, in dai gululi ya ce, ba zan karɓe shi ba. To sai ya ce manista amannahu ala amalin fakatamana minhu mihyadan fa huwa gullun ya'ti bihi yawmal qiyama. Wanda duk aka bashi aikin gwamnati, in dai ya ɗau allura ba bisa haƙƙi ba, to yayi gululi, kiyama sai ya zo da shi. Yawma tublas sara'ir, sai masa tere ban kada. Annabi sai ba zan cece shi ba a wannan ranar. Lokacin da ya faɗa haka alayhi salatu wassalam, sai wani sahabi ya ce ya Rasulullahi, aikin da ka bani na dawo da shi, ba zan yi ba. Sai ce ko meye dalili? Sai ce wannan magana da ka faɗa. Sai ce yanzu ma zan sake faɗa, manista amannahu ala amalin fakata mana minhu mikhyadan fa huwa gullun ya'ti bihi yawmal qiyamah. Yayi gululi sai zo da shi gobe alƙiyama. Sannan an samu kirkira, za mu zo nan gaba, shi ke ɗaukan kayan gidan Annabi sai hidimomi da komai. Aka je aka yi yaƙi aka gama, sabai suna lissafin wa'yanda duk suka yi shahada. Ana zuwa kansa sai Annabi ya ce na wuta. Da aka binne shi sai ce yanzu ƙunƙumarsa ma ta zama garwashi. Da suka je suka bincika sai suka samu ya yi ƙwangen a baya, wannan ce ta jawo. Wanda da yake ganin zai karɓi muƙami ya tara dukiya, ruwansa, Allah dai ba zai fasa ba. Annabi sun kuma ya faɗi gaskiya, kuma a filin Arfa ya faɗa ya ce ala hal ballagtu, na isar muku da duk abin da Allah ya ce na isar. Sabai suka ce na amna sata wa ballagta, ka isar kuma bisa nasiha ba daga ganiya ba.
Sai kafa wa Allah shaida, ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. Kuma kiyaman nan kuma sai ta tashi, la raiba fi, la raiba fi wannan kiyamar. Saboda haka wanda da yake ganin wani yayi wata cuta ce shi wanda dama za ta samu zai yi, to in bai samu damar ba, ran da Allah ya kama wancan zai garka masu a wuta, shi ma haka zai masa. Ai ba abu mai haɗari irin mulki, babu, babu. Wata ran Allah ya ji kan Malam Isa Waziri, wannan larura ce, wani aka taba kawo wani gwamna Kano, sai ce mu je, yana so a ja hankalinsa. Muka je ran Juma'a da hantsi aka taru, sai ce jawabi yake so a gaya masa yadda zai yi. Sai Malam Isa Waziri ya fara miƙewa, suka yi arba da shi da gwamnan, ya nuna shi da ɗan yatsa, ya ce gwamna billahi azimi, ce gwamna billahi azimi, gwamna billahi azimi, yanda ka ganka akan kujerar nan haka Allah zai tsaye da kai akan siraɗi, wallahi in ka yi daidai ka wuce ka bi sai ka faɗa. Sai gwamna ce sai a tashi ka, ya isa, ya gamsu. Sai da ya rantse masa so uku, ce wallahi yanda kake kan kujerar nan kamar maka akan siraɗin kake, dan ba za a fasa ba. Sai addu'a aka yi muka tashi, sai ya isa, ba sake magana ba. Ya ce wannan ta ishe ne, ba abin da za a ƙara mun da ya wuce wannan. Allah sauƙi, sauƙi. Allah shi kenan ko?
Sun ce a yi ayatul kursi.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai ayatul kursi tun wannan nake ta faɗa jiya da aka sako.